Wai gaske ne dukkan wani abu na alheri idan aka fara shi ranar Laraba, lalle ana son aka fara shi ne ranar Laraba, hakan sunna ne? A iyakacin sani na babu wata sunna da ta nuna cewa duk wani abin alheri sai ka fara shi ranar Laraba. Ba a yanke maka wata rana ta fara wani aikin alheri ba. Akwai wani hadisi wanda ba wai hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a cikin Ta'limul Muta'allim wanda ake cewa ma min amrin budi'a yawm al-arbi'a illa wa tamma. To amma ba hadisin Annabi ba ne. Da haka kana da dama ka fara ko Laraba ko Alhamis ko Juma'a. Na taba ji a karatunka ka ce Annabi yana buɗe addu'arsa ta dare idan ya idar da tahajjud da cewa Allahumma rabba Jibril wa Mika'il. Don Allah malam ƙara samin. Na farko dai kuskure ka ji, ni ban ce maka ba idan ya ƙare. Yana karanta wannan idan ya yi kabbara a matsayin du'a'ul istifta, addu'ar buɗe sallah. Amma ba wai idan ya ƙare tahajjud ɗinsa ba. Idan ka fahimci wannan ma kai kuskure, ni ba haka na faɗa ba. Abin da na faɗa, Annabi na yin amfani da wannan idan ya tashi kiyamul layli. Bayan ya yi kabbara zai karanta wannan a matsayin addu'ar buɗe sallah. Bayan ya gama ta kuma ya isti'aza ya basmala, sannan ya fara karatu Fatiha, sannan ya sura. Ita ce Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil fatir as-samawati wal ard alim al-ghaibi wash shahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqq bi idhnik innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Me hukuncin mutumin da yana da alwala kuma sai yawa yaro ko yarinya tsarki? Wato yana so ya ce hakan yana warware alwala? Hakan baya warware alwala. Dan kana da alwala sai kuma ka taba najasa, wannan bai warware alwala ka ba. Ko ka taka najasa, ko ka fada cikin kwata, kai ko shadda mutum ya fada alwalarsa ba ta warware ba, sai in shi yayi abin da yake warware alwala. Abin da ke warware alwala kuma shine abin da zai fito daga jikinsa shi, ba abin da ya taba shi ba. Da aka yi wa yaro ko yarinya sarki baya warware alwala. Wanda ya ce wani ne ya gina masallaci lokacin yana da arziki, sai kare arziki kuma ta same shi daga baya, sai ya ce wa mutanen unguwarsu su sayi masallacin, shi zai sayar musu. Ya yi laifi? Ya yi laifi, babban laifi. Shi masallaci an gina shi ba a fasa, sai dai in dama kamar yadda na faɗa kai kayi shi ne da nufin wani ɗan wurin sallah a gidanka, amma ba kai wa al'umma ba. Yanzu kowane ɗaya daga cikin mu nan yana da gida, ai yana da wani wuri da ya saba keɓancewa a cikin gidan yana sallah shi da iyalinsa. To kaga wannan wani musalla ne kawai, amma ba masallaci ba. Duk abin da ka buɗe ƙofar sa waje ga jama'a su zo su shiga su fita a matsayin masallaci, to wannan ya zama wakafi. Ba shi halatta ka sayar, ba shi halatta a ci gadonsa, ba shi halatta ka yi kyautarsa, ka ce ka ba wani kyauta. Dan idan ka ce ka ba wani kyauta, shi kuma na iya fasa masallaci da shi. Ya ce to shi tun da kyauta ka ba shi ya mayar da shi shago, ko zai rushe ya mazama fili ya sayar da filin wajen ko ya gina gida. To duk baka yin wannan, ba a yin kyautar wakafi, ba a fasawa, ba a cin gadonsa. Da haka ya kamata su yi masa faɗa, su yi masa nasiha cewa wannan ba daidai ba ne ba abin da yi. Mai hukunci idan ma'aikacin gwamnati ya karɓi rance a banki ya gina gida ya sai abin hawa tunda ita gwamnati ta kasa? Idan akwai riba bai halatta ba. Duk rancen da yake akwai riba a cikinsa ba shi halatta mutum ya karɓa. Idan kai haƙuri sai ga Allah ya kawo wani sababin da zaka iya samun gida da zaka zauna a ciki. Kuma kullum idan kana son ka kai wa Allah godiya, ka kalli rayuwar wanda ka fi ba wanda suka fi ka ba. Wato a harkar da ta shafi duniya so ake mu riƙa kallon wanda muka fi. A harkar da ta shafi lahira ce ya kamata mu riƙa kallon wanda ya fi mu.
Dan a harkar ta shafi addini, idan ka ga wanda ya fi ka sallah, ya fi ka kiyamul layl, kana kishi da shi, kai ma sai ka riƙa ƙoƙarin mai yi. Ya fi ka karatun Qur'ani, ya fi ka zikiri, ya fi ka yawan salatin annabi, kai ma sai kana ƙoƙarin yi. To amma fuskar duniya kuwa, kar ka kalli wanda ya fi ka mota, ya fi ka gida, ya fi ka jari, sai ka kalli kai wanda ka fi. Don kullum in kana kallon wanda ya fi ka harkar duniya, to kai kana rena abin da Allah ya baka, baka wa Allah godiya. Shi ke sa ka ji mutum saboda jahilci na cewa mu dai duniya waɗansu muka rako. Ƙarya kake, ba wanda ka rako, kai ma taka tafiyar ta kawo ku kai ma. Ba wani wanda yake wa wani rakiya a duniya, kowa ta tashi ta kawo shi. To amma wai dan kawai mutum ya rasa wani abu na duniya sai ce wai shi rakiya ya zo. Su waye rako? Waɗanda suke da mota shi baya da mota, suke da gida shi baya da gida. Wannan ko shakka babu kuskure ne mai girma. Idan kana ganin baka da gida, baka da abin hawa, sai ana haya kake, to za ka lura wani baya da haya, ko wani na zaune a gidan hayar amma baya da hannu ɗaya, baya da ƙafa ɗaya, ko baya da idanu duka biyu. Ko shi ma bawa ne, halitta ne da Allah, yadda kake jin kai ma halitta ne, kila ma ya fi ka kusa da Allah ta fuskar ibada. Amma idan muka ce duk wanda baya da gida kuma gwamnati ta ki ta bashi gida, ya halatta ya karɓa a banki, to ka buɗe fatawa mai barna da yawan gaske. Mutane nawa ne wanda ba su da gida? Su suka fi yawa sama da masu shi. Saboda haka a nan gurin kenan kaga za ka sai mutane cikin wani halin kaka da kai. Abin da yasa nake ce maka wanda ba su da gida su suka fi yawa, ai za ka samu galibi mutanen da suke zaune a cikin gidaje ba mallakar su ba ne, mallakar sai ga gida 10, gida 100 na mutum ɗaya. To kaga duk mutum 100 da suke zaune a gidan wannan su ba nasu ba ne ba, mai guda 100 din duk mutum ɗaya ne. Ashe waɗanda ba su da gida a koyaushe su suka yi mai, su suka fi yawa. To idan fatawa ko zaka bayar, zaka ba ta kaitacce ga wani mutum shi kadai, zaka bayar ne ga wani. To sai ka ce dukkan wanda baya da gida ya halatta ya je banki ya karɓi bashi ko da ruwa a ciki. Duk wanda baya da abin hawa ya halatta ya je banki ya karɓi bashi ko da ruwa a ciki. To ka jefa mutane gaba ɗaya cikin riba, gaba ɗayan rayuwa za ta zama riba. Kuma sai ya zanto gaba ɗayan mutane da gidajensu da abubuwan su duk ya zama bashi. Shi ko bashi matsala ne a rayuwar ɗan adam. Dole ce babba. Shi yasa manzon Allah da ya samu kansa a cikin halin da yana buƙatar bashi sai ki yin bashi kai tsaye, sai ya dingina. Shine sai ya ba da sulkensa na yaƙi a bashi sa'i 60 na abinci. Idan ya samu ya biya ya karɓo sulkensa. To kaga wannan ya fi tsafta sama da bashi. Tunda shi da kansa manzo Allah ya faɗa cewa idan mutum ya mutu kuma ana bin sa bashi, to zuciyarsa tana rataye har sai an biya masa, ransa kai na rataye. Ma'ana ni'imomi da aka yi tanadi wa mutum dan yana da ayyuka na gari ya cancanta ya same su a rayuwar barzahu, a rayuwar kabari, wannan ni'imomin ba zai ɗanɗane su bai ji daɗin su sai bayan an gama biya masa bashi. To ɗoriya akan wannan sai zanto bashin da ruwa kuma a ciki. An bi ka bashi ma wanda ba ruwa ya yake kullum, sannan kuma zanto bashi da ruwa a ciki. Abun ba mai sauƙi ba ne ba. To shi yasa malamai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san da wannan, da ya samu kansa a cikin bukatuwa yana da damar da warware matsalolinsa. Ko dai je karɓi bashi kai tsaye, sahabbai sai su hana shi, ba za su hana shi ba. Ko ya nemi a bashi kyauta, kuma ya yi roƙo kenan, annabi ko baya roƙo, ya fi ƙarfin roƙo, kuma shi baya cin sadaka. To sai ya yi abin da zai zanto ba bashi ba ne kai tsaye. Dan in mutum ya ce, idan bai huda ya ce da shi ai ina da sa'i 60 a wurin da shi, ai ma sulke na wajen ka. Kila in an kimanta sulken ya fi kuɗin sa'i 60. Sai zanto annabi ne yake bi ba shi ake bi ba, sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya fi tsafta sama da mutum ya karɓi bashi. Bashi matsala ne sai kun ya zama dole. To amma yau mutane ba su mai da shi komai ba. Wani ne ma yake ba a bashi bashi shi zai cinye ba. To kuma abin da ya kawo wannan illar wallahi tallahi dariƙa ce. Dariƙa ce ta kawo wannan abin da suka gano mutane ka ɗauka cewa ka ci kuɗin kowa ba. Saboda an riga an baka wata karantarwa, ga wani salati da za ka yi ka samu lada kaza. Ga wata nafila da za ka yi ka samu lada kaza. Ko ka samu ladan annaba 40. Dariƙoƙi da bidoƙi su suka yi sharri a cikin jama'a. Mutanen dai da suke da salatin da za a ba mutum a ce Dole in an baka shi sai kana yin zunubi, saboda in baka yin zunubi ya nemi zunubin da zai ciyar sa, to zai cinye ayyukan ladanka. A to ba sai ka kiyin sa ba, sai ƙarfe maka ladan bai sa sai kai shiga da kai zunubi. Duk wanda ya tsara doki ga ai zai kawo masa ne. To idan kai shi wannan salatin wai sai ka je ka nemo masa zunubin da zai ci. To ka ƙyale shi mana, yanzu ni da ba da doki sai a ce suna nemo masa dawar da zai ci. To baka yi shi ba da suna ya jawo maka sai ka je ka yi zunubi. To kaga wannan karantarwa ba ta shiga cikin zukatan mutane. Shi yasa sai cin kuɗi ya zama ba komai, ka cinye bashi, ka zalunci mutane, kai wannan zalunci a aikin gwamnati, kai wannan zalunci a harkar kasuwa, kai wancan ha'inci, kai rashin mutunci, ka cinye dukiyar maraya, duk za a biya a taskar wani mutunci kadai. Kaga wannan jahiltar Allah ne. Bid'o'i ɗin nan ba ƙaramin sharri ba ne ba. Bid'o'i ba ƙaramin sharri ba ne ba. Amma idan mutum ya rayu akan sunna, sai yanzu nan wurin annabi na da dama ce ai dukiyar bai hude ce kawo, idan ya kawo ya ce na cinye. Amma bai yi ba sallallahu alaihi wasallam. Dukiyar bai hude ba, ya fi kowa kin Allah bai hude. La tajidanna ashadda an-nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahud wal ladzina ashraku. Haka haka annabi bai da karɓi dukiyar sa. To kai sai ka zo ka samu dukiyar musulmi ka ci kuma ka ci banza. Dukiyar bai hude ma an ci haramun ce, ballantana kai ka ci ta musulmi kuma ka ce ka ci banza. Shikenan za ka yi wani salati ɗaya dan a kankare komai da komai. Ko wani zai ma salati ɗaya ko shikenan, ko kiyamul lail dai shikenan ya riga ya wuce. To wanda ma suke faɗa haka sun jahilci Allah ne, hakikanin jahilcin Allah. Dan mutum ya san Allah da adalcin Allah, to babu yadda za a yi wa Allah irin wannan zata. Don wannan fa abin idan ka cewa Allah shikenan in na suka za zai ce shikenan, ma'ana ka nuna Allah kamar azzalimi ne fa. Allah kuma cikakken adali ne subhanahu wataala, baya zalunci. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakin an-nasa anfusahum yuzlimun. Allah gane da. Da haka ni dai ba zan iya ba da fatawar cewa saboda larurar mutum baya da gida ko baya da mota to wannan yana nuna ya halatta ya je ya karɓi na banki ba. Don kuwa na banki riba ce karara. Idan mutum ya hakura sai ga Allah ya wadatar da shi ta hanyar da baya tsammani. Duk kuma wanda ya tsoron Allah, Allah zai sa masa mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Ya tabbata a sunna karatun sallar gawa, ya tabbata annabi ya karanta sura.
Baya karanta sura, annabi na karanta Fatiha ne kadai, daga Fatiha baya karanta wata sura ta daban. Ina jin mun yi wannan a baya wajen karatu ne yake karantawa a sallar gawa.